Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna buƙatar da a taɓa alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasar nan, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a kowane lokaci.
Alaikum wa rahmatullah. A jama'a, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci a wannan channel namu mai albarka. A yau insha Allah za mu gabatar da tutorial kan yadda ake ƙirƙira ko kuma ake haɗa poster kamar yadda muka fidda samfurin wacce za a yi ta hanyar amfani da Pixel Lab app. So ga wanda ya kasance ba su da Pixel Lab, za su je Play Store na wayansu, za su yi searching na Pixel Lab. Kamar yadda rubutun ne ya nuna, haka ake rubuta Pixel Lab, kuma za ku ga alamar shi kamar wannan. Sannan akwai link ɗin shi a wajen comment da kuma wajen description na wannan bidiyon. Za ku iya shiga link ɗin domin ɗauko shi a Play Store ɗin. So kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, ga wayanda ya kasance suna da sha'awar a tallata channel ɗinsu, za su iya zuwa shafinmu na Facebook mai suna Arewa Teach su yi mana bayani. Mu kuma insha Allah za mu duba saƙon nasu, kuma za mu faɗa musu dukkan abin da ake buƙata yayin gabatar da tallan channel na mutum. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin, wato yadda ake ƙirƙirar poster. Da farko, in ka ɗauko Pixel Lab, ko kuma wanda suka kasance suna da Pixel Lab na wayansu, sai su buɗe shi kamar yadda na buɗe hakan nan. So bayan buɗe shi, zai nuno musu kamar haka. So daga saman nan sai su zo su taɓa wannan delete ɗin domin gogewa shi wannan rubutun kenan. Kun taɓa wannan, shine zai tambaye ku, sai ku taɓa OK, wanda shine yake nuna cewa an goge hoton ko kuma an goge rubutun. So daga ƙasan nan za mu zo mu selecting na wannan abun, wannan kenan. Mun taɓa shi, shine zai kawo mu waje kamar nan. So daga nan akwai import, sai mu taɓa import don mu ɗauko hoton da muke son mu yi editing ɗin ko kuma mu gabatar da tutorial ɗin a kai. So bari mu je gallery na wayan mu, sai mu ɗauko hoton domin gabatar da aikin. So wannan shine hoton da muka yi tutorial ko kuma za mu yi tutorial a kansa. So bayan ka kawo hoton kamar yadda na kawo shi haka, so daga nan za ka zo ka cire wa hoton kala, wato kasancewar babu exactly kalan shi. Bari mu je mu wajen kala na background mu sa kalan background ɗin. Za mu taɓa wannan wajen color ɗin nan, mun taɓa shi ne zai ba mu damar da za mu yi selecting na kala. So daga nan mun yi selecting na wannan kalar, wanda gashi kalar ta yi bamban da asalin kalar hoton. Saboda haka yanzu za mu cire hoton kala ko kuma za mu cire background na hoton. So saboda mu ji sauƙin cire background ɗin, bari mu mai da ba cire kalan wannan hoton, bari mu mai da background ɗin ya dawo transparent, wato ya dawo babu komai a background ɗin namu da za mu yi aikin kamar haka. So sai mu taɓa hoton kamar yadda na taɓa shi, sai mu zo daga ƙasan nan sai mu taɓa wannan abun wanda mun taɓa shi ne zai kawo mu nan. So daga nan wajen za mu yi selecting na erase color, gashi a nan wajen, wanda mun taɓa shi ne zai nuno mana nan wajen, sai mu enable ɗin shi ko kuma mu kunna shi. So mun kunna shi, so daga nan wajen za mu zo mu taɓa wannan abun wanda nake taɓa wannan, wanda mun taɓa shi shine zai kawo mu nan wajen. So za mu yi amfani da ɗan yatsan mu mu yi selecting na kala kamar yadda na yi haka, mu jawo abun ya zo kan, ya bar kan jikin shi, ya dawo gefe, ya dawo gefen kalan. In ya zo shi, sai ka zo daga nan sai ka taɓa alamar good, wanda shine yake nuna cewa ka cire kalan background ɗin nashi kamar yadda yake a nan wajen. So sai ka dawo daga nan sai ka taɓa wannan alama na good, wanda shine yake nuna cewa ka gama aiki da shi wani erase color ɗin. So yanzu sai mu rage girman hoton kamar yadda na rage hakan nan. So daga saman nan za mu taɓa nan wannan dot dot guda ukun, za mu zo mu zaɓi size na hoton. Yanzu bari mu selecting na size ɗin da muke so mu yi aikin da shi. Bari mu zaɓi wannan. So ta yi ɗan yi mana ƙanƙanta, bari mu je mu ƙara girman abin. Bari mu ƙara, sorry, bari mu ƙara size ɗin shi na tsayi, mu mai da shi haka. So haka ina jin hakan ya ishe mu mai aikin. So bayan mun yi selecting na wannan, daga nan sai mu dawo mu taɓa wannan abun domin mu sa background a aikin da zamu yi. So mun zo nan wajen, za mu zo mu taɓa color daga nan wajen.
Bayan mun taɓa color, za mu zo mu yi selecting na kalar da muke so mu sa a background ɗin. Ya danganta da kalar da muke so. Za mu iya taɓa wannan abun mu yi selecting na kala. Misali, mun taɓa wani alamar plus ɗin, zai kawo mu nan, za mu iya selecting na kalar da duk muke so. So bayan mun yi selecting na kalan kamar haka, so za mu zo daga nan sai mu taɓa wannan ɗan mukullin domin ya ba hoton damar da za mu riƙe shi yadda ba zai kauce ba ko da mun taɓa shi bisa kuskure. So yanzu daga nan wajen a gefen nan akwai ɗan wani alama na daga cikin hoton, wannan farin, wanda shi ma za mu cire shi. So yanzu za mu koma mu taɓa wannan abun, sai mu taɓa hoton. Da mun taɓa hoton, sai mu zo daga nan mu ƙara taɓa wannan gun. Daga nan akwai crop, sai mu taɓa crop kamar yadda na taɓa ɗin nan, sai mu rage girman shi yadda za mu cire wannan abun. So bayan mun cire shi ne zai dawo da mu nan wajen. So yanzu mun cire shi, wannan ɗan farin abun da ya fito. Yanzu abun da za mu yi shine za mu shigar da rubutu kuma za mu yi typing na rubutun da muke so mu sa. So yanzu bari mu rubuta haka, sai mu taɓa wannan edit ɗin, sai mu goge rubutun da yake ciki, sai mu rubuta Kannywood kamar yadda yake kamar haka, sai mu taɓa alamar good, sai mu dawo da rubutun ya dawo nan. So yanzu daga nan za mu zo mu selecting na wato font kamar yadda yake a nan, ga font, sai mu taɓa font. So a nan za mu zo mu selecting na irin rubutun da muke so ya zama. Bari mu selecting na wannan, sai mu taɓa OK kamar yadda yake a nan. So daga nan za mu zo mu taɓa B, ƙara wa rubutun girma kamar yadda na yi haka. Daga nan za mu zo mu sa wa rubutun space, mu sa mushi 5 kuma mu sa mushi 3, ko za mu bar shi haka. So bari mu sa 5 ɗin, sai mu bar shi haka. So bayan mun sa wannan, sai mu zo mu ƙara taɓa text kamar yadda yake a nan, sai mu rubuta handsome kamar yadda muka fidda samfuri. Sai mu dawo da shi nan, sai mu zo daga nan sai mu selecting na color, mu selecting na font. Daga nan wanda mun taɓa shi ne zai ba mu damar da za mu shigar da wato irin font ɗin da muke so. Sai mu zo mu duba nan, mu sa kalan da ta yi mana. So mun yi selecting na wannan, sai mu taɓa OK. So daga nan sai mu zo mu shiga spacing ɗin nan kamar haka. Sorry, sai mu taɓa saman nan, mu undo ɗin shi, sai mu zo mu taɓa spacing. So daga nan shi ma za mu zo mu taɓa B kamar yadda yake. So za mu ɗan rage quality shi, sai mu zo opacity, sai mu taɓa shi, sai mu ɗan rage shi ya dawo zuwa 80 daidai. So daga nan za mu zo mu taɓa text kamar yadda yake, sai mu taɓa edit, sai mu goge wannan rubutun gaba ɗayan shi, sai mu zo mu maida rubutun manya, sai mu rubuta Nuhu kamar yadda yake, sai mu taɓa OK. Sai mu zo daga nan sai mu taɓa size, sai mu maida size ɗin nashi ya dawo 200. Inda ne haka. So daga nan za mu zo mu zaɓi B, style kenan nan haka. Mun zaɓi B, sai mu zo mu taɓa bold kamar yadda na taɓa ɗin nan. Bayan mun taɓa bold, so rubutun ya zama can bai mana yadda muke so ba, za mu zo mu zaɓi font daga nan wajen, sai mu zaɓi kalar rubutun da muke so mu sa. Yanzu bari mu je mu zaɓi wannan Mimi font ɗin, sai mu taɓa OK. Sai mu zo daga nan sai mu select na spacing, sai mu sa spacing 5 ko mu kai shi 5 kamar yadda yake haka, sai mu taɓa OK. So sai mu daidaita rubutun kamar haka. Daga nan za mu zo mu select na stroke kamar yadda yake yi, sai mu kunna shi. So za mu iya ƙara stroke ɗin, za mu iya barin shi haka. So bari mu bar shi a 5 kamar yadda yake.
Sai mu taɓa alaman good kamar yadda na taɓa ɗin nan. So a daga saman nan akwai abin da muka mance ba mu sa ba, yanzu za mu shigar da shi, shine day. Za mu ƙara rubutu, za mu sa haka. Za mu zo mu yi selecting na size ɗin shi, za mu rage size ɗin shi sosai ya dawo zuwa 40 kamar yadda yake. Za mu zo mu ƙara ingancin shi, wato girman shi ko kaurinsa, taɓa B, sai mu taɓa wannan, sai mu zo sai mu taɓa position domin mu matsar da rubutun kamar yadda yake a nan. Sorry. Bari mu ɗan ƙara matsar da shi gefe. So yanzu mun shigar da Kannywood Handsome Nuhu Abdullahi. So akwai sauran rubutu da za mu yi. Za mu zo mu taɓa text, sai mu taɓa editing kamar yadda yayi haka, sai mu rubuta Abdullahi. So yanzu shi ma wannan sai mu zo mu samu shi, mu zaɓi spacing kamar yadda yake a nan, sai mu sa spacing zai daidai da yadda muke so. So bayan mun gama sa, sai mu taɓa good, sai mu zo mu zaɓi stroke, sai mu kunna shi wanda yake. Bayan mun kunna shi sai mu bar shi, sai mu dawo mu zaɓi nan B, sai mu taɓa shi, sai mu sa mishi bold kamar yadda na sa mishi. So sai mu ɗan daidaita rubutun ya zama cewa ya yi farko da Nuhun da N ɗin farko na Nuhun kamar yadda yake haka. So bari mu ƙara spacing ɗin yanda zai zama cewa Abdullahi ya, sorry. Sai mu dawo da shi wannan ɗin ya dawo. To so sai text ɗin da muka rubuta ko rubutun da yake a ƙasan nan, wanda zan yi selecting na rubutun ga nan quotes, shi za mu taɓa. So daga nan wajen za mu ga duk rubuce-rubuce. Daga nan za mu zo mu zaɓi wanda muke so. Ga shi, ga happy, ga happiness, ga kuma friendship, ga success. Bari mu zaɓi wannan. So sai mu selecting na wanda muke so kamar wannan. So daga nan za mu zo mu rage girman rubutun, mu mai da shi zuwa 40, sorry, 40. So za mu zo mu zaɓi font daga nan, sai mu zaɓi wato kalar rubutun da muke so kuma haka. Kuma bari mu canza font ɗin. Mu shi haka. Za mu iya barin shi haka, za mu iya ƙara girman shi, ya danganta da kalan abin da muke so dai. Ko kuma za mu iya zuwa ta nan mu saukar da shi kamar yadda na yi haka. Sorry. So za mu iya rage capacity na rubutun ko opacity. So yanzu daga nan za mu zo mu taɓa nan wajen, mu ƙara gyara zip ɗin nan kamar yadda yake haka. Sai mu zo sai mu zaɓi stroke kamar yadda na yi haka, wanda shine kamar zai fito da ingancinta ko girmanta ko kuma a kyawunta. So sai mu ɗan yi moving ɗin ta gefe kaɗan. So to kamar yadda kuke gani, ta haka ne za ka iya ƙirƙirar poster ko wani abubuwa mabambantan yadda muka yi. Za ka iya kuma zurfafa tunani ko kuma faɗaɗa aikin ta yadda za ka iya yin wanda ya fi wannan. So mu dai muna yin abun ne a mazaunin briefly ko kuma mu koyar ta yadda mutum zai iya yin wasu abubuwa wanda zai iya taimaka mishi ko da misali wajen samun wani aikin yi ko na makamancin haka. Kuma a nan ne ya kamata mu dakata.
So bayan ka gama gabatar da aikin, daga saman nan akwai save, wanda za ka iya saving as image, kuma za ka iya saving din project din. Yanzu bari mu saving kamar yadda na taba, sai mu zo mu zaɓi gallery. Idan kuma misali kamar kana so ka fidda shine kamar a tsaye kamar yadda muka fidda, wato kalan wannan, sorry, kana so ka yi shi a tsaye kamar yadda yake a nan haka. So daga shi cikin Pixel Lab ɗin nan za ka zo daga saman nan ka taɓa nan wajen. Daga nan akwai size. So in ka taɓa size, shine zai nuno ma nan wajen. Daga nan, nan weight, za ka rage weight ɗin. Misali za ka mai da shi kamar size ɗin wayarka. Yadda za ka yi ka gano size ɗin wayarka ba tare da wahala ba shine za ka yi screenshot. Misali in kai screenshot na, kamar yanzu na yi screenshot na wannan hoton. So zan je ni cikin gallery na wayana kamar yadda yake haka. Sorry, ga screenshot ɗin da na yi na yanzu. To zan taɓa quality ko kuma zan taɓa detail na hoton. Daga nan wajen in ka taɓa detail, shi ne zai nuna ma wato dukkan nauyi da kuma lokaci da aka ɗau hoton da location da komai. So abin da zaka duba shine akwai resolution daga ƙasa nan wajen. To resolution ɗin da ya baka shi zaka ɗauka, ko kuma size ɗinsa zaka ɗauka, ka zo ka shiga cikin Pixel Lab ɗin, ka zo ka taɓa wannan dot dot guda uku, ka taɓa image size, sai ka shigar da shi ana. Wanda yake na farko shine width kamar yadda yake anan. Misali daga nan wajen resolution ɗin nan, na farko akwai 1080. So 1080 din shine zaka sa a wajen wannan image a width ɗin nan, sai zaka sa 10 1080. Sai kuma nan wajen wanda zaka sa, bari mu ga, zaka sa 1920, wanda shine height. A wajen height zaka sa 1920. Wannan in ka shigar da shi shine zai fito a tsaye. Saboda haka in kana da sha'awan ka yi aikin a tsaye, zaka zo ka taɓa nan wajen, sai ka zaɓi size, sai ka shigar da wannan 1080 ɗin da kuma 1920 ɗin. Bayan ka gama shigar da su, zaka ga gaba ɗaya abin ya zama a tsaye. Bari mu yi abin a misalance mu gani. Size nan zaka taɓa 1080, sai nan zaka taɓa 1920, wanda kun ga gaba ɗaya ya fito a tsaye. Sai ka zo ka sassaita su ga yadda kake so. So ta haka ne ake sa size, kuma ta haka ne za ka canza size ɗin da kake so. Kuma anan za mu dakata, sai mu haɗu a wani tutorial in Allah kai mu. Kasance da Arewa Tech a kowane lokaci. Idan akwai abin da ba a fahimta ba, za a iya zuwa shafinmu na Facebook a tambaye mu. In Allah ya kaddara muna da amsa, za mu faɗa wa mutum. In kuma ya zama cewa ba mu da amsa, so za mu sanar da kai. Sai mu haɗa a wani tutorial insha Allah.